بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما واجعل أعمالنا خالصة لوجهك الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a kafafen sada zumunta, muna muku maraba zuwa wannan shiri namu na biyu, shirin da zai tattauna akan hanyoyin samun arziki wanda suke masu tsafta da kuma samun kyakkyawar ingantacciyar rayuwa. Wanda wannan shiri ne wanda wannan ittihadi mai albarka, ittihadin ɗaliban arewacin Najeriya a Jami'atul Islamiyya ta Madina suke gabatar muku tare da jagorancin ɗan uwa Dr. Muhammad Sani Idris daga garin Bauchi. Allah ya saka ma dakta da alkhairi. Wannan shine zama na biyu a wannan shiri kamar yadda shiri na farko ya gabata, wanda kuma a yau in Allah ya yarda dakta zai ja jirgin namu domin mu tattauna akan ciyarwa ko kuma sadaka da siyar da ciyarwa fi sabilillah da kuma gudunmawa da suke bayarwa wajen haɓakar arziki da albarkarsa da kuma ma kyakkyawar rayuwa a kan shi wanda ya yi su, wanda za mu ji bayanai gwalagwalai na kalmomi daga dakta akan wannan. Dakta, muna maka maraba.
To, barka da.
Yawwa, to dakta, ke ga filin sai ya zama mun bawa natrukul khayla li khayyaliha.
Wallahu musta'an. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ‘Yan uwa masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda wancan sati muka fara bayanai dalla-dalla akan hanyoyi da ake samun arziki a musulunce ko a shar'ance. Kuma mun yi bayanin cewa arzikin nan da ka gan shi, to yadda ka san numfashinka ne, kamar da numfashinka ba wanda zai sheƙi numfashin da zaka shaƙa, to haka arzikinka ma ba wanda zai ci arzikin da Allah ya baka shi. Saboda ka arziki idan naka ne, to ko ta ina zai zo. To amma Allah ya sanya ma wannan arzikin asbab. Kamar da mutum yana so ya sha kamshi mai kamshi, to haka sai ya fesa turare ko kuwa. Alhali kaga mutum yana iya shakan wato iska, amma yayin da yake so ya shaki wari fa sai je bayan gida.
Haka.
To haka shi ma asbab na neman arziki ɗin nan, wato Allah ya rubuta wa kowa arzikinsa, amma kuma ya sanya asbab. To wannan asbab din, kamar da muka fara bayani wancan sati, sun kasu kala biyu. Akwai asbab hissiya da asbab ma'anawiya. To duk bayanan mu a wancan sati ya ginu ne akan asbab wato al-ma'anawiyya. Wanda kuma su asbab ma'anawiyya ne neman arziki ba wai ya shafi arziki ne abin da malam Bahaushe yake kiransa arziki ba. Yanzu idan malam Bahaushe ce kana da arziki, shugaba, me yake nufi?
Kana da daloli.
Kana da daloli kenan. To kuma ba haka ba ne gaskiya. Lallai daloli yana cikin arziki, tunda Allah subhanahu wataala ya faɗa cikin Qur'ani, al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya. Amma sai ce wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika maqaman wa ahsanu amala. To sai nuna cewa kenan shi al baqiyatu salihatu shi ma dan arzikin ne. Wato yafi ma dukiyan arziki, wato yafi abin da ake kiransa dukiya arziki, yafi ƴaƴa wato zamowa arziki. To wannan abubuwa ya kamata lallai mu gane sosai. To shi yasa hatta mutum a ce yana gani da idonsa guda biyu yana cikin arziki. Hatta a ce mutum yana takawa da hannayensa da kafafunsa guda biyu yana zuwa inda yake so yana cikin arziki. Yana da hankalinsa yana cikin arziki. Amma menene asbab na samun arziki? To shine yanzu amma muke bayani a wannan wato dan shiri da muke din Allah mana jagoranci. Yau da mu karanta sababi wato na takwas. Mun tsaya a sababi na bakwai wancan sati. To yau kuma za mu ci gaba da wato sababi na takwas. Sababi na takwas shi ma ma'anawi ne. Shine as-sadaqatu wal infaq fi sabilillah. Mutum ya kasance mai sadaka kuma ya kasance mai sake hannu. Me bambanci tsakanin sadaka da sake hannu? Sadaka shine ka ba da mutum saboda kana neman tsagwaron lada a gurin Allah. Infaki shi kuma a ciyar kawai. Ka iya cewa kyauta yana cikin infaki. An abin da ya shafi mutum ya maka abu, ka zo ka rama masa kyakkyawa da fiye da abin da ya maka yana cikin infaki. To wannan infaki idan kai din, to kar ka ɗauka cewa wai in kana da 10 ka ba da abin da shafi 5, shikenan dukiyan ka zama 5 ne, a'a. Ko kana da miliyan 1 ka ba da 100,000, saura kuɗin ka 900,000, a'a, ba haka ba ne. Abin nufi idan ka ba da 100,000 a cikin miliyan 1, to kuma Allah zai ninninka maka ne. Wannan alkawari ne tabbatacce, yankakke, babu shakka a cikinsa. Wanda yake shakka to ya gwada.
Idan kana da kuɗi yanzu ka fara gwadawa, ka ce to yanzu ni gaskiya da ni marowaci ne, da ni zumbuli ne sarkin rowa, to amma yanzu ina so in zama mai infaki kamar abin da shafi ake kiransa Hatim ne ko? Hatim, na fi Iqdamu amrin ko fi samahati Hatimin ko fi samahati Hatimin.
Hatim al-Ta'i.
Shi Hatim wani wato mutum ne mai kyauta wanda wato ba a samu mai kyauta irinsa ba in ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Saboda shi Annabi, saboda tsaban kyautansa, ba a taɓa ce masa ba ne ce a ba zan bayar ba. Shi duk sanda aka tambaye shi yakan bayar. To wannan infaki din yakan ba da mutum daman ya samu dukiya masu yawa. Shi yasa in ka ga cewa mutum na da dukiya, kuɗi bai ƙarewa a gurinsa, to za ga cewa mutum ne mai infaki. An fahimta ko? Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Wannan aya kun ga ta fara da wato jumla shartiyya, cewa wa ma anfaqtum, wannan jumla ce shartiyya, cewa duk abin da ka ciyar min shay'in, ko meye shi, sawa'un wannan abin wato dukiya ne ko kuma abin da shafi gida ne ka ɗauka ka ba da wani, ko ma dai menene, to fa huwa yukhlifuhu, Allah zai kawo maka sauyinsa, zai kawo maka ninkin baninkiyansa. A wasu ayoyin ya ambata cewa masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habatin anbatat sab'a sanabila fi kulli sumbula, cewa idan ka ba da wato sadaka guda ɗaya, to za a maida ita wato yanda ka san ka ba da sadaka guda 700. In ka ba da wato sadaka guda ɗaya, za a ninninka maka ita, ladin na da yawa, to sannan kuma za a baka mayewanta, domin Allah ce fa huwa yukhlifuhu. Wannan sakamakon sharaɗi ne, to tabbatacce ne shi kuma. Yayin da Allah ya kawo sharaɗi sai ya kawo jawabinsa, to ana samun sharaɗin, to tabbatacce ne kuma jawabi. To saboda haka wannan alƙawari ne daga Allah. Sannan ga Annabi ya ba mu labari cewa a yabna adama anfiq unfiq alayka, cewa a cikin hadithul qudusi Allah yana cewa yabna adama, Annabi yana ba da labari a cikin wannan hadisi cewa ya kai dan adam, anfiq, ka ciyar, unfiq alayka, wato ka ba da dukiyanka, ni ma zan baka. Kana so Allah ya baka, to kai ma ka zama mai yawan bayarwa. To idan kana so dai ka samu arziki, to ga satan amsa na baka cewa ka kasance mai kyauta ba mai ruwa ba. An fahimta ko? Idan kana da kuɗi, wanda ya fi dacewa ya shaida su ne iyalanka, wanda suka fi dacewa su shaida su ne ƴaƴanka, wanda suka fi dacewa su shaida su ne makwabtanka. Annabi ke cewa idan kai girki, to ka yawaita roman domin ka bibiyi makwabtanka ka rarraba musu. Bai dace ba a ce kai ka kwana ka ci mai daɗi, amma makwabcin kuma ya kwana da yunwa. Sannan hadisi da yake ƙara mana bayani cewa ma min yawmin yusbihu fihi al-ibad illa fihi malakani yanzilan, yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan talafa, allahumma a'ti munfiqan khalafa. Dan kuna mana isin allahumma a'ti munfiqan khalafa, cewa Allah ka ba da wanda yake ciyarwa, ka bashi khalaf, wato ka bashi mai, ka caccanza masa da ninkin ba ninkin abin da ya ciyar. Idan mutum ya ba da ₦10, Allah in ka masa miliyoyi. Wannan an duk wanda yake zai iya gani a fili, wannan a fili yake wannan. Sai ce Allahumma a'ti mumsikan talafa, amma wanda yake kuma kamewa, to ka bashi ɗaiɗaicewa, ka bashi lalacewa, ya taro can ya taro nan, amma kuma sai ya zama duk a banza. An fahimta ko? To saboda haka wannan sababi ne mai girma wanda babu shakka a cikinsa, idan mutum ya kasance mai infaki, to lallai za ka ga cewa kullum dukiyarsa ci gaba take yi. Mu dai mun ga gani da yawa, mun gani a kanmu, mun gani akan wasu mu. To wannan shine na takwas. Kafin mu je na tara, a shugaba, ko akwai wani yan ƙari?
Eh mala, ai ka kawo mawdu'in ta kowane janibi. Lalle yan uwa, abin da ya rage kawai shine mu yi ƙoƙari mu aikata. Na san kamar yadda shugaba ya rufe da shi, kowa yana da wani numuzaj, yana da wani misali akan kansa ko kuma akan wanda yake na kusa da shi, wanda yake tabbatar da bi ma'ana wannan ma'anoni da malam ya ba musu. Gashi nan dai Allah ya yi alkawari kan cewa duk wanda ya ciyar din, to zai maye masa. Mayewar Allah subhanahu ta'ala kuma mayewa ce ta wanda yake ya mallaki dukkan wasu khaza'in, dukkan wasu taskoki na arziki da abin da ake ce masa ko ake ganin sa a matsayin arziki. To wanda ya mallaki wannan shine ya ce zai maye maka abin da ka ciyar. Kaga abu ne wanda yake mai girma sosai, duk da cewa da farko dai mutum in zai ciyar yayi abin domin Allah subhanahu wataala, wannan shi zai haƙƙaƙa masa samun sa'ada, kyakkyawan jin daɗi a cikin zuciyarsa. Duk lokacin da ka ciyar ka sanya wani farin ciki, to sai Allah ya maye maka wannan, kai ma ya sanya maka farin ciki. Yana daga cikin nau'i na mayewar da za a maka.
Za a maye maka na hanyar abin da ka sanya a zukatan mutane na farin ciki suka ji daɗi, kai ma sai Allah ya goge maka wasu abin nan damuwoyi da suke cikin ranka, ko ya yi maka sababin da za su zama sun gushe. Sannan kuma ɓangaren almadiya ɗin ma a maido maka abin da yake sama da abin da ka ba da. To Allah ya taimaka mana wajen.
Masha Allah, To mabuɗin arziki na tara, yawa haka damu dai a kawo su a gurguje insha Allah. Shine mutum ya kasance yana taimakawa masu rauni. Aka ce masu rauni, za ga waɗansu ɗin daga cikin mutane makafi ne su, wato idon su bai gani. In kana so ka gane wato cewa gani na da muhimmanci, ka rufe idonka. Ka ce ba zan yau kam na yi abin nan, zan ba da ido na wato hutu. Ka ce zan je masallaci ido na a rufe, sannan zan je kasuwa ido na a rufe. Ka ga irin kimar wato daraja da asalin baiwa da Allah ya maka da wannan gani. To wani makaho ne shi, ya zo tsallaka hanya ya ce, "Malam, taimaka mun." To ka je ka taimaka masa. To yana cikin hanyoyin buɗe arziki, yana cikin hanyoyin samun sa'ada a rayuwa. Kana ma riƙe hannunsa ka ja shi, ka ce, "Zo mu je baba," ko "Zo mu je, biyo ni," ko hannunka mai sanda. To da ka ji cewa Allah ya baka wani nutsuwa a cikin zuciyarka. To wannan cikin hanyoyin samun arziki, saboda hadisi ne ingantacce yana cikin Bukhari, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa Sa'ad bin abin nan bin Mu'adh, yana cewa, "Hal tunsaruna wa turzaquna illa bi du'afaikum?" Cewa shin shi da dama shi kamar yadda hadisin ya zo farko ya ce, "Ra'a Sa'adun anna lahu fadlun ala ghairi, anna lahu fadlun ala ghairi." Cewa Sa'ad yana ganin yana wani falala saboda ya ji yayi jihadi, yayi waye, yayi waye. Sai Annabi yake ce masa, "Hal tunsaruna aw turzaquna illa bi du'afaikum?" Wai ashe ana taimaka muku ma, ashe arzikin da kake samu ma a kasuwa ko a gonarka ko kuma a duk wani hanyar sana'a da kake yi, Allah ke baka arziki, kana tsammanin wai yana zuwa saboda ka iya ne? Saboda Allah ya baka saboda ka fi kowa iyawa ne? To dalilin taimakawa wa masu rauni, daga aka ce masu rauni, kaga mata sun shiga ciki, yara ma sun shiga ciki. To ya kasance ‘'ya'yanka ka kula da su yana cikin hanyar samun arziki. ‘Ya'yan mutane ka kula da su, marayu, musamman marayu, domin maraya ma musamman hadisai suka zo suna bayani akan falalan taimaka masa. Ce ana wa kafilul yatimi ka hataini, wa ashara Malikun baina sababa wal wusta. Wannan ce sababa, wannan kuma ta ce al wusta. Cewa ana wa kafilul yatimi ka hataini, cewa kamar wannan yatsu guda biyun nan. Saboda haka ga ka ga Annabi a gidan aljanna dalilin taimakawa mai rauni. To wannan taimaka mai rauni din yana buɗe maka ƙofofin arziki, kamar da wannan hadisi ingantacce ya nuna mana. Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Na'am.
Lalle malam, a wannan nukuta din, shi mai rauni, kamar yadda malam ya faɗa, kalma ce wadda take ɗaukowa abubuwa da dama. Duk lokacin da ka samu kanka a matsayin mai ƙarfi a waje, a ofis, a wata makaranta, a ko ina ne ka samu kanka a matsayin kai ne shugaba, to fa duk wanda suke ƙasanka, idan ka taimaka musu da abin da bai zama an daƙile wani haƙƙinsa ba, to wannan ka taimaka wanda suke mai rauni, masu rauni. Kawai dai ya zama taimakon kar ya zama irin kamar yadda ya yaɗu a wajenmu, ai wannan ɗan uwana ne kuma ba shi da wata sana'a ba, kuma bai cancanta da wannan ofis ɗin ba, a zo a kawo shi. To wannan ba taimako kai ba, saboda taimako ne wanda ka yi wa shi wannan mutumin shi kaɗai, kuma ka rusa al'ummar ka baki ɗaya. Don haka taimako yana iya kasancewa a ko'ina, duk inda kake da ƙarfi to za ka iya taimakawa, amma dole wajen taimakon nan ya zama kar ya zama kuma ya sabbaba daƙilewa wani haƙƙin wanda yake ya fi shi girma. To wannan shine abin da na so na ɗan
Allah saka da alkhairi. To a gurguje, kamar da muka faɗa, muna so mu kirgo kamar guda 20 ne ba, inda lokaci ya bar mu. Shine wato mabuɗin arziki na 10 shine yawan addu'a. Shine yawan addu'a. Mutum kullum yana yin addu'a. Kana addu'a cewa Allah subhanahu wataala ka azurta ni, Allahumma rzuqni rizqan tayyiban wasi'an mubarakan. Domin Allah yana cewa fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru lahu. Cewa ku nemi arziki a gurin Allah. To yaya za ka nemi arziki a gurin Allah? Shine ka roƙe shi. Allah sai ya baka. Wani mutum ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaifa aqulu hina as'alu rabbi? Cewa me zan faɗa da yayin da nake roƙon ubangiji na? Sai ce qul, ka ce Allahumma ghfirli, Allah ka gafarta min, warhamni, Allah ka min rahama, wa'afini, Allah ka yafi mini, ka ban lafiya. Wato yafiya da samun wato kuɓuta daga fitintunu duk yana cikin afi ne.
Warzuquni, Allah ka azurta ni. Kun ga maganar arziki ya shigo. Da neman arziki a gurin Allah ba ibada ba ne, ba za shi ka nema ba. To ka roki Allah arziki din ma shi kansa ibada ne. Wato ka samu lada a lahira, a baka ɗimbin lada a duniya, kuma a tuttulo maka arziki. Allah ka ba mu.
Amin.
Sai ya hada, sai annabi sai ya hada tsakanin yatsunsa, ya ce wa yajma'u asabi'ahu ila al-ibham, sai ya hada yatsunsa amma banda babban yatsa, sai ya haka, sai ce wa hadhihi wa hadhihi, ce fa inna ha'ula'i tajma'u laka dunyaka wa ukhraka. Cewa waɗannan abubuwa guda huɗu da na ambata maka din za su hada maka wato samun arzikin duniya da na lahira. To kaga wannan mutum ba zai wasa da shi ba. A sa'an nan daga cikin addu'o'in da suka zo na alkunuti, daga shi akwai wa barik li fi ma razaqtani, ya Allah ka bin albarka a cikin abin da ka azurta ni. To kaga wannan albarka din, in ka an aka ce albarka, to shine abu ka gana bunƙasa, sannan kuma yana dawwama, sannan kuma ba zai yanke ba. Sannan kuma ba zai yanke ba. To wannan in ka samu wannan sifofi guda uku ɗin nan, to arziki ba zai taɓa zama maka tashin hankali ba. Kaga da ga wasu suna da arziki, to amma kuma kullum suna cikin damuwa, to babu albarka. Ko ga can ya ɗaiɗaice, can ma ya ɗaiɗaice, ko kuma kullum kaga cewa arzikin yana jawo musu baƙin ciki da damuwa, to babu albarka. To kullum kana cewa wa barik li fi ma razaqtani wa barik li fi ma a'taytani. Na'am.
Lalle malam, idan mutum ya san cewa shi talauci wata ɗaya ne daga cikin ibtila'at, jarrabobi da Allah subhanahu wataala ya kaddara su kaunan domin ya ga ya bayinsa za su yi, ya za su yi mu'amala da su, to wannan zai san mahimmancin irin waɗannan addu'o'in da manzon Allah ya koyar. Manzon Allah da kansa ya nemi tsari daga wannan, daga talauci. Don haka talauci bala'i ne, talauci musifa ne, kuma Allah ya halicce shi ne domin ya ga kai a matsayinka na bawa yaya za ka yi wajen ture shi. Kamar yadda Allah ya halicci rashin lafiya domin rashin lafiya masifa ce, haka nan ya halicci mutuwa, dukkan su wa'annan ibtila'at ne, amma dukkan su wa'annan abubuwa din Allah ya halicce su ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta, wanda ya halicci ita mutuwa. Malamai suka ce da duk wani abin da ya yi kama da mutuwan ko ya zama hanya ce zuwa ga mutuwan, irin su rashin lafiyar da sauransu, wal hayata, da rayuwa ita ma da abubuwan da suke kewaye da ita, dukkan su liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, yaya za ku yi, saboda Allah ya ga kowa yayi zai ya ture abin da yake mummuna din ko kuma ya kiyaye abin da yake mai kyawu din. To don haka daga cikin hanyoyin da za ka bi wajen ɗaukewa kanka wannan ibtila'i ɗin kuma ka ci nasara a cikinsa, daga ciki gashi nan addu'o'i kamar yadda malam ya karanto mana. Haka nan manzo Allah ya koyar yayin da mutum bashi ya masa yawa, bashi ma alama ne na talauci, tunda shine yake sanyawa mutum ya kai gare shi. To ita ma akwai addu'a da manzo Allah ya koyar: Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay, wa antal batinu falaysa dunaka shay, iqdi anni ad-dayna wa aghnini min al-faqr.
Ay wallah.
Ayo.
Na'am, jazakallahu khair. Tayyib, mabuɗi na 11 game da muka faɗa gurguje za mu yi shine wato mutum ya yawaita aikin haji da umra. To, ‘yan uwana talakawa, ko in ce wanda ba su da shi, ya za su yi aikin haji?
Na'am.
Malam ya ce da ruwan ciki ake jan na rijiya.
Lalle.
To in baka da ruwan ciki, ya zaka ja na rijiya? To saboda haka a addu'o'in da muka faɗa din na farko da kuma hanyoyin da aka faɗa na farko, in mutum ya samu ya ci su, to dai zai samu ya ci wannan ɗin ma. Amma ba lallai ne ka zama sai kana da kuɗi ka zo aikin haji ba umra ba. Tunda yanzu ai shugaba za ka iya ce ka biya wani.
Sosai.
Ko kuwa ne?
Sosai.
Ni ma ina zaune sai ka ce ka biya mu.
Haka yake.
Tunda kai ne shugaban mu.
Shugaba.
Yawwa, to kaga wani yana iya biya maka. Yawwa, to kaga ko jiya ma na haɗu da wani ya ce yana zaunen sa kawai wani ya biya masa umara.
Sosai.
A nan Madina. Kaga in Allah ya kira ka, shi yasa malam Bahaushe ce hajji kiran Allah. To umran ma kiran Allah ne.
Lalle.
Allah ya kira mu ga kowace shekara. Ya Allah ka kira mu kowace shekara.
Amin.
To daga cikin abubuwan da ake buɗe maka kofan arziki da shi, dan uwa, shine yawan aikin haji da umara. A cikin hadisi ingantacce a cikin sunanun nisa an-nasa'i, wanda hadisi ne ingantacce, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa tabi'u bainal hajji wal umra, cewa ku bibiyi aikin haji bayan aikin haji, ku bibiyi umara bayan umara. Domin wani hadisi yana cewa al-umratu ila al-umrati kaffaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah. Wato kafara ne tsakani ga kankare laifuffuka Sa'annan kuma ga tarin arziki da Allah zai zubo maka. Ko baka roki Allah zai yi, dan na ji wani a cikin gaba yana ce ya Allah fulus, ya Allah fulus. To baka bukatan ka je ma ka roki fulus, dan zuwa din kansa zai buɗe maka hanyar arziki ne, baka san iyakacin sa ba. Amma in ka roki Allah fulus babu damuwa. Abin damuwa shine ka roki Allah duniya zalla ka bar lahira. Wannan akwai wa'idi akan akai, mutane su kiyaye. An fahimta ko?
Lalle.
To ya ce fa innahuma, to da haji da umara ɗin nan, yanfiyanil faqr wa dhunub, suna tafiyar da, suna kankare talauci, suna kankare zunubai. Kama yanfil kiru khabath al hadid wa dhahab wal fidda. Yanda ka san asalin ziga ziki na makera yake kankare dattin bakin ƙarfe, a sa ƙarfe a wuta yi ja, a zo a buga shi kaga yayi tsaf malam, ba tsatsa komai a jikinsa. To haka shi ma abin da shafi aikin haji ko umara yake tafiyar da dattin wato zunubai da kuma asalin bakin cikin talauci. Allah subhanahu wataala ya azurta mu da aikin haji.
Amin.
In ka ɗauki ayoyi guda uku, kullum in alhazai sun zo Madina, nakan so in tunasar da su wannan in lokaci ya ba da dama. Akwai wasu ayoyi guda uku, albishir ne ga duk wanda ya zo umara ko ya zo aikin haji. Aya ta farko, Allah yake cewa inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakkata Mubarakan.
Mubaraka.
Allah ce wato ɗaki ne mai albarka. Wannan albarkan san idan ka je sai ka samu albarka kai ma. Kun ji aya ɗaya? Kaga wannan magana Allah ne fa, ba wani ja in ci. In mutum ya ja ma shi ma ya san sauran. An fahimta ko? Ba magana ta bace. Aya ta biyu kuma inda Allah yake cewa, me yake da suna, inda Allah yake cewa wa iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nasi, cewa yayin da muka sanya ɗaki ɗin nan mathabatan, ma'anan mathaba shine marji'an lahum, marji'an lahum ko makana khairin lahum, cewa abin da suke kaiwa da komowa a kansa. Abin nufi wato ita ɗakin Ka'aba ɗin nan ta koma kamar wajen miƙar da komaɗa ne. Wato yanda ka ji damuwa a cikin addininka, to sai ka je ka yi ka kewaya shi bakwai, sai ka ji cewa addininka ya ƙara haɓaka. Ka samu, domin sallah ɗaya fa a Ka'aba to kaman ka yi sallah 100,000 ne. Sannan kewayawa ɗin an kankare ma zunubanka. Sai ga cewa mutum ya samu haɓaka addini, to sannan kuma akwai kuma haɓaka ma duniyan ma. Ga hadisi nan ya nassanta cewa domin hakan yana kankare mene? Yana kankare talauci, yana kankare zunubai. An fahimta ko? Aya ta uku, inda Allah ke cewa ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Qiyaman lin-nas. Cewa Allah ya sanya Ka'aba ɗin nan, wato Baitul Haram, wani ɗaki ne mai alfarma, qiyaman lin-nas, domin gurin tsayuwan mutane su miƙar da kofaɗansu. Duk wani karkata da mutum ya samu a zuciya ne, ko kuma harka ce ta abin da shafi ta duniya, wato yayi wani laifi, wato ya shiga damuwa, yana zuwa in yi kewaye ɗakin sai ga Allah ya kankare masa laifuffuka, sai ga ya samu wato nutsuwan zuciya. To wannan
Kuma tattalin arzikin ma ya
da tattalin arzikin ma ya miƙe. Yanzu akwai wanda suka fi, akwai masu hotel ɗin da suka fi jikin Ka'aba samun riba ne malam. Yanzu wani binni ne zaka je a duniya, ko Ingila ka je ko Amerika, a ce ka kama ɗaki ɗaya kwana ɗaya ka ba da miliyan 1.
Gaskiya.
Miliyan 1 fa kwana ɗaya. Kaga ai sai ina? Ai sai Makka ko kuma sai Madina. To Allah ya ba mu arziki.
Amin.
Shugaba, akwai wani ƙari akan wannan?
Eh, to amma abin da zan ƙara, ƴan uwa dole mu duba ayyukan Allah subhanahu ta'ala baki ɗaya ya gina su ne akan al-asbab.
Na'am.
Bi ma'ana komai Allah ya sanya masa sababi. Duk da Allah yana da iko, yana da cikar ƙudura na yi abubuwa ba tare da kowane sababi ba, amma saboda ya koya mana komai sai aka abin nan, ruwan sama ba zai sauko ba sai an ga haddiri ya zo, sai an ga duk wannan asbab ne aka sanya su a cikin rayuwarmu wanda muke iya gani, domin komi zai zama in za mu yi mu sanya mu yi riko da al'asbab. Abin da nake so na ce a nan, zuwa aikin hajji ko zuwa umara ba abu ne wanda yake mai girma ba idan ka ɗauki al'asbab. Allah ya malam, a lokacin ina karatu a Malaysia, na ga wani tsari da ya burge ni sosai a can gaskiya. Za ka ga kasantuwar zuwa umara da aikin hajji daga can yana da tsada sosai. To sai ya zama 'yan wa'anda suke da rangwamen tattalin arziki za ka ga ba sa iya haɗa wannan kuɗin kai tsaye, wani sai ya yi shekaru yana tarawa sannan ya iya zuwa. To amma in ka ga yadda suke tsarin, sun tsara wani asusu yadda mutum duk abin da yake samu akwai wani percentage da zai ajiye shi na zuwa umara ko kuma na zuwa aikin hajji. Ya yi wannan asusun, in 10,000 yake samu na albashinsa, to ya cire wata 500, wanda 500 ɗin nan baya yin komi da ita, kawai ta asusun zuwa umara ne.
To kai ma yanzu a matsayinka na ƙaramin ɗan kasuwa ko kuma wanda kake ɗan aikin gwamnati wanda ba shi da wani yawa, da za a ce za ka cire wani kuɗi ka ce wannan kuɗin na yi niyyar umara zan je da shi, Allah sai ya sanya masa albarka wannan kuɗin, kuma ka yi riƙo da al'asbab, sai Allah ya taimaka maka. Kamar yadda duk wanda ya ba za ka kwanta misali kawai ka ce kuɗi ya zo, kuɗin ya zo ya zo ba, ko da ku addu'a kai, saboda addu'a ɗaya ce daga cikin al'asbab, amma kuma akwai wasu asbab ɗin wanda suke mashru'a wanda aka wajabta a yi su. To don haka nake cewa ƴan uwa, duk wanda yake so ya cimma wannan mabuɗi, wannan sababi da malam ya mana bayani a kansa, to ka sanya ɗan ba. In ka sanya ɗan ban, sai Allah subhanahu wataala ya sanya masa albarka, sai ka ga nan da nan ka zo umara guda, umara biyu. Abin da zan rufe da shi, kamar yadda malam ya faɗa, a wallahi a idon mu ni malam zai fi bada misalai irin wa'annan. Mun ga har 'yan kasuwa, har waɗanda suke da hannu, bi ma'ana mai yauƙi, za ka ga wanda ya fiya zuwa umara da aikin hajji, wallahi dukiyarsa ta fi albarka, ta fi ƙaruwa. Sai ka ga ka san ɗan saninsa da kai a cikin shekara 5 yana zuwa yana komawa, sai ka ga haɓakar da dukiyarsa ta yi, malam, ba a misalta ta. Wannan yana tabbatar mana da wa'annan hadisai da ayoyi da malam ya karanta mana.
Na ga ana nuna mana cewa lokaci yayi saura kaɗan, to maimakon mu ƙara, mu ɗan faɗaɗa wannan tunda yana da muhimmanci gaskiya.
Lalle sosai kuwa.
Dan ka san wani shi ka kawo masa aya, ka kawo masa hadisi, ba zai gamsar da shi sosai ba.
Gaskiya ne.
In ba dai ya ga wani.
Lalle.
Kaga wani akwai ɗan ko da ce raunin imani ne, ko kuma a dai yana so walakin liyatma inna qalbi ne. Yawa, to daga cikin misalai da kamar shugabanni, ina da misalai da yawa gaskiya, magana gaskiya, kamar da shugaba ya faɗa, daga cikin wanda na haɗu da shi, ya ce min shekara kaza, ya faɗa min yawan shekaru, ya ce bai da komai. Har ma lokacin da ya aure ana ɗan abin nan, iyalinsa ta je ta aure wanda ya ce tun da ai sai sa'a Allah ya kawo shi aikin haji, ya yi addu'a.
Allah.
Kawai shi kenan sai Allah dinga buɗa masa. Kawai sai gashi wata shekara ya zo da iyalinsa da mahaifiyarsa, da mahaifiyarsa, Da shi ɗin gaba ɗaya.
Shekara mai bin wannan shekara. Allah akbar.
To yanzu wannan shekaran ya ce a azumin mai zuwa duk gaba ɗaya zai tattaro duk a zo.
A azumi ma.
Kuma watan da ya gabata ba wanda muke ciki ba, ya zo da iyalinsa ta haihu a nan, wato ɗawainiya ne masu yawa, amma ko a jikinsa saboda yana samun kuɗi.
Allahu akbar. Kuma duk dai daga cikin asbab ɗin abin da mutaba'a Mutaba'at al-hajj wal umra.
Wato miliyoyin kuɗi ke shiga masa. Shine shine magana. Magana ne akan mutaba'a bain al-hajj wal umra. Ina da waɗanda su kuma misali a shekara sukan zo sau uku, wasu ma sau huɗu, wasu ma sau biyar.
Allah.
Akwai wanda a wannan shekaran sau a wata ɗaya zo sau uku.
Allah akbar.
A wata ɗaya. Inda yana da misali. To saboda haka kaga wannan kuma in ka gan shi gabaki ɗaya ba za ka ce wai wani talauci a jikinsa ba gaba ɗaya babu.
Allahu akbar.
Allah ya riga da ya yassare masa, ya sauke masa. To gaskiya mu gaskata wa Allah wato labarin da ya bamu, shi kuma zai gaskata mana alƙawarinsa.
Gaskiya kam. Haka
Allah ya taimake mu. Abin da zan rufe da shi na ƙarshe, irin abin da na buɗe da shi ne. Shine risala wani ya zo gurin Ibrahim al-Adham, yana cewa gaskiya shi yana fama da talauci, yana kuma fama da tashin hankali da damuwa. Sai Ibrahim al-Adham ya ce to zan tambaye ka, amma ka bani amsa. Sai ya ce ayajri fi hadha al-kawn shay'un la yuriduhu Allah? Shin akwai wani abin da zai gudana a wannan duniyan Allah bai ga daman ya gudana ba? Sai wani mutum ya ce a ba zai yi ba. Sai ce ayan qusumi rizqaka shay'un qad qaddarahu Allah? Shin arzikin da Allah ya hukunta zaka same shi, shin wani abu zai iya rage maka shi? Wannan mutum ya ce a'a babu. Shin ayan qusu min ajlika lahza katabaha Allah? Shin akwai wani abin da zai rage maka wani abu daga cikin shekarun da Allah baka zaka yi a nan duniya? Yace babu. Sai Ibrahim ibn Adham yake ce fa'ala mal qalaqu wal hammu idan. Yace to akan me kake damuwa? Ka to ka damuwa. Wani lokaci damuwa ita kanta tafi talaucin ma damuwa.
Tafi.
Domin ka ji cewa baka da shi, to wannan yafi ma baka da shin damarwa. Saboda haka in ka samu maganin a cire damuwan baka da shi, to ka gama da rashin lafiyan farko, sai a je kuma rashin lafiya ta biyu.
Kuma wani zaka ga shugaba yana ma da shi din, amma damuwar ta mar yawa. Akan me wai wani abin zai iya samun dukiyar ko wani abu wanda ya baka fa shi da yake da iko ya kiyaye maka su.
Kwarai kuwa.
To me yasa zaka yi damuwa? Ba wata damuwa da in kafin a bakan da bayan an bakan, wanda ya kawo makan shine zai kiyaye maka.
Kwarai kuwa.
In kuma bayarwa din ne, shine zai baka, shi kaɗai ne kuma ya mallaki dukkan wani taskoki na arziki.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Lalle.
To ina ganin a nan za mu tsaya saboda lokaci ya kawo kai. Allah ya sanya mana albarka. Wannan mabuɗai na neman arziki din kuma ya ba mu ikon ɗabbaka su.
Gaskiya ne.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.